Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah, marhaban da watan Ramadan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarak fi. Zan yi magana ne akan riƙon addini. Riƙo ga addini. Saboda shi addini yin shi wajibi ne. Saboda haka dole ne ka riƙe shi riƙo na gaskiya, ba riƙo na wasa ba. Riƙon gaskiya ko shine duk lokacin da ibada ta zo, to ka dage ka yi shi. Musamman sallah. Sallah lokaci gare ta sallah. Lokutan nan guda biyar, hamsu salawatin guda biyar ga suna. To in namiji ne ya naƙalci zuwa masallaci, in mace ce kuma ki naƙalci da an da kin ga lokaci yayi, ba dole sai kin ji kiran sallah ba. Tunda ai musulunci ya kawo yadda za ki gane lokacin sallah yayi a rana. To da kin ga lokacin sallah, misali azahar ta yi, an gaya miki lokaci, an nuna miki lokaci, musamman ma masu zuwa islamiyya ko kuma masu sauraron rediyo za su ji malamai na faɗi cewa daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci azahar ta yi, daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci la'asar ta yi, daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci magariba, haka kuma isha'i, haka kuma asuba. To idan kin ga wannan lokaci yayi, tashi ki alwala ki sallah. A haka ɗin ma kin tarbiyyanci 'ya'yanki. Ke kin riƙe addinin, kin riƙe lokacin sallah, to za ki ga yaranki ma sun riƙe lokacin sallah. Haka nan kuma sai azumi da ya zo, kar ki zamo mai wasa a cikin azumi. Shi ma ibada ce, tunda yana daga cikin farillai guda biyar. Shi azumi yana daga cikin farillai guda biyar wanda Allah ya wajabta su a yi su. To in azumi ya zo, ki zamo mai jajircewa game da ibadarki. Kar ki zamo mai sakaci, kar ki zamo mai wasa da addininki, a'a riƙe addininki. Kar ki biye ma waɗansu waɗanda ba su san ma addinin ma balantana su yi shi. Ke ko kin sani. Addinin nasiha. Addini dai nasiha ne. Ƙulna liman, sai aka ce mene ne addini? Aka ce addini gashi nan. Ka yadda da Allah, imani kenan. Sannan ka kawo waɗannan salloli, sannan ka kawo sauran waɗannan ibadoji da ke biye ma tauhidi. Idan mace ta riƙe wannan, ta riƙe musamman ma tauhidi, in ta riƙe tauhidi to ta gama komi. Komi zai zo mata cikin sauƙi. Za ta zama duk abin da za ta yi, za ta yi tunanin cewa Allah yana kallonta. Sannan ta ci gaba da roƙon Allah game da Allah ya dawwame ta akan addinin. Kullum ta zamo tana roƙon Allah ya dawwame ta akan addinin ta da take yi, ya kuma ba ta ƙarfin yi. Kullum ta riƙa roƙon Allah da cewa Allah ka sa in dawwama akan addinina. Allah ka sa in mutu a bisa addinina, millatul Ibrahim ko kuma millatul Muhammad. Duk hanya ce gaba ɗaya, da tashi da ta Annabi Ibrahim duk hanya ce ɗaya ce. Saboda haka sai ka bi wannan hanyoyi na addini, za ka ga ka samu riƙon addinin ka da gasken gaske. Matuƙar ka sa shi cikin ranka, ka sa shi cikin zuciyarka, ka mai da hankali ga neman shi, musamman ma waɗanda suke zuwa islamiyya suna karatu, musamman masu jin rediyo, masu san ma kuma su kallon talabijin ga sha'anoni na addini da ake yi. Ya zama kin ta'allaka a kansu kina gani, to za ki ga kin gyara ibadarki. Duk wani abu da ya kuskure miki za ki ga kin gyara shi. Amma idan kika tsaya ga wasa, to ba za ki gyara addinin naki ba, za ki gyara ibadarki ba. Ba ki san ma ta hanyar da za ki gyara shi ba. Amma idan kina biye da waɗannan abubuwa, su littattafai, su rediyo, talabijin ne, malamai, in kusa kake da masallaci ma kana jin abin da ake faɗi, wanda duk za ka gyara ibadarka. Ka mai da hankali a kan shi, ba ka mai da hankali ga wasu abubuwa wanda ba za su amfane ka ba duniyarka da lahirarka. Amma shi addini zai zama ya amfane ka duniyarka da lahirarka.
Duk lokacin da dukkan abin da za ka yi, sai ka tuna da cewa mi addini na ya ce in yi. In addini ya ce ka yi shi, to ka yi. In addini ya ce babu kyau, to ka bar shi.
Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri.